Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Muntada Islamic Recording Center offers explanation of Kitab al-Tawheed by Jafar Mahmoud Adam. And now you are with the first cassette.
Muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a yau dan fara wannan darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Kitabut Tauhid. Yau nawa ga wata ne na Arabic? Sau biyar ko shida ga watan biyar, kuma 5 ga watan biyar, shekara ta 1418 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 7 ga watan tara, shekara ta 1997. Muna da gajeruwar mukaddima guda biyu. Mukaddima ta farko, mawallafin wannan littafi. Mukaddima ta biyu, abin da littafin ya kunsa. Sannan ko mu shiga cikin littafin kai tsaye. Mawallafin wannan littafi shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali. Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali At-Tamimi An-Najdi Al-Hanbali. An haife shi a shekara ta 1115 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama a garin da ake kira Uyaina, yamma maso arewa da babban birnin Riyadh. Tsakanin Uyaina da Riyadh kilomita 70 ne ko wani abu makamancin haka. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya tashi da neman ilimi a cikin gidansu domin gida ne na ilimi. Ya karanci matakan ilimin farko har ya zuwa lokacin da ya bunƙasa, ya kuma buƙaci tafiye-tafiye zuwa waɗansu garuruka domin saduwa da waɗansu malaman, musamman garin Basra a ƙasar Iraq. Ya kuma ya kai kawo. A taƙaice wannan shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Babban abin da ya kware a kai cikin ilimi ba kamar bangarori guda uku. Bangare na farko ilimin tauhidi, ɓangare na biyu ilimin tafsiri, ɓangare na uku ilimin fiqh. Sauran ilimai ya sa kafa a ciki, amma shuhurarsa ba ta kai irin yadda ya shuhura cikin waɗannan bangarori ba guda uku. Ya tashi a matsayin mai wa'azi wanda yake ƙoƙarin kawo gyara dangane da abin da ya samu halin da ƙasarsa suke ciki a wancan lokaci na yaɗuwar masu tsafi da bokaye, da yaɗuwar masu da'awar walitaka, da yaɗuwar masu da'awar karama da sauran al'amura makamancin waɗannan. A wannan lokaci waɗannan ababai suka yaɗu. Malamai da suke kan gaskiya suna jin tsoron fitar da wannan a fili su yi inkarin irin waɗannan al'amura saboda sun yi kaɗan. Shi ya yi ƙarfin hali ya bayyana da da'awarsa, har kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da ɗalibai da suka karɓi. Ta'ala ya sanya albarka cikin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ɗaliban ilimi da dama suka ansa kiransa. Ya bi salo daban-daban wajen kira. Salo na farko, kira zuwa ga gama garin mutane. Salo na biyu, kira zuwa ga malamai waɗanda suke tsare kun ta fuskar ilimi ko wanda suka tsara shi. Salo na uku, kira zuwa ga sarakuna. Babban abin da ya rinka yawa malamai shine kai musu ziyara har gidajensu, ya tattauna da su kan irin waɗannan matsaloli da suka yaɗu a cikin ƙasa wanda suka saba wa hakikanin kiran da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Waɗansu kuma wanda suke nesa da garinsa amma sun shuhura, yakan rubuta musu rubutattun wasiƙu. Wata wasiƙar ta tafi shafi 6, wata shafi 10, wata wasiƙar ma ka iya ƙirga ta a matsayin wani ɗan ƙaramin littafi. Haka ya rinka yana akawa malamai da dama, waɗansu suka ansa masa, waɗansu ba su ansa masa ba. Bayan dawowarsa daga Basra, abin da yasa ya dawo daga Basra matsala ta rayuwa, saboda a lokacin irin yadda mutane suka rinka ansa kiransa, sai malamai suka farmaki, suka rinka haɗa shi da masu mulki. Wannan ta sa dole ya tarkato ya dawo gida, a makon ya zauna garin Uyaina ya koma Dir'iyya da zama. Sarakuna da dama sun yi adawa da da'awarsa, don haka bai samu goyon baya ba sai daga wajen al-Imam Muhammad ibn Saud yayin da ya hijira zuwa garinsa.
A ɓoye ya je sauka a gidan wani bawan Allah, mai gidan kansa yana jin tsoron kar a gane Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya sauka a gidansa. Amma cikin ikon Allah ɗalibansa na ɓoye suka rinka zuwa suna karatu a gidansa. Har waɗansu daga cikinsu da suke da dangantaka da matar sarki Muhammad ibn Saud suka yi mata bayanin hakikanin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab sabanin yadda makiya suke yaɗawa jama'a. Ta fahimci wannan kira sai ya kasance ita da kanta ta gamsar da mijinta game da hakikanin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Take ganima ce Ubangiji ya kawo maka cikin ruwan sanyi ba tare da zubar da jini ba. Ka riƙi wannan malami ka taimake shi wajen yaɗa hakikanin da'awar da ya zo da ita. Idan ku ka bari har ya bar garin ka to babbar hasara ce. Tace kuma ina baka shawara, a maimakon ka aika ya kira ya zo fa da wurinka, kai ya kamata ka aika ka je ka same shi gidan da ya zo. Ya je samu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab har gidan da ya sauka. Ya yi masa sharhin hakikanin da'awarsa sabanin yadda masu jita-jita suke yaɗawa na cewa ya kafarta wani, baya son annabi, baya son waliyan Allah, baya son kaza. Ya faɗi hakikanin da'awar, ya kuma nuna cewa masu cewa baya son waliyai zalunta su suke, ƙarya suka yi masa. Shi abin da yake a tantance tsakanin zare da abawa, ba kowane mutum ya yi da'awar wali ta ba za a san masa. Yace akwai wanda suke da'awar wali ta gwamnati ta ne ba akan titi, amma sai a ce waliwa ne. Yace akwai wanda suka yi da'awar wali ta wanda jahilai ne fitik, ba abin da suka sani, amma suna fakewa da wannan suka mayar da shi wata kasuwa ta neman kuɗi. Yace to ya kamata a tantance tsakanin wanda ya kamata a ce masa waliyin Allah da wanda bai tantance ba. Ba dukkan fari yake rogo ba, akwai farin da yake kitse ne ba rogo ba ne. To dan haka Sheikh Muhammad ibn Saud ya alƙawalin taimakonsa, al-Imam Muhammad ibn Saud ya alƙawalin taimakonsa bisa ga yaɗa da'awarsa, amma da sharadi guda, bisa ga cewa za ka yadda ka zauna a garina ba za ka yi hijira zuwa wani gari ba, dai in amfana da iliminka kai kuma ka amfana da ƙarfin mulki. Sai Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce ya yarda da wannan sharadin. Suka yi wa juna alƙawari bisa ga haka. Ɗaliban Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab daga Riyadh, daga Misra, daga Basra, Ahsa, daga Ha'il, daga dukkan garuruka suka yi ta farkowa suna yin hijira zuwa wannan gari, har suka taru suka yi sansani. Daga nan ne Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ci gaba da aikawa da saƙon kiransa a rubuce da ƙarfin hujja ta Qur'ani da hadisi da kuma ƙarfin hujja ta me ta takobi na Imam Muhammad ibn Saud. Da haka ne sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta yadu a wannan sansani. Ya yi rubuce-rubuce da dama. Daga cikin rubuce-rubucensa akwai wannan littafi na gabanmu da ke hannun mu, Kitabut Tauhid, akwai littafin Kashf Shubuhat, akwai littafin Masail al-Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ahl al-jahiliya, akwai littafin Adabul Mashi ila Salah, akwai littattafai da dama da ya wallafa, galibin su a ɓangaren tauhid, waɗansu su a ɓangaren fiqhu, waɗansu su a wani sashi na ɓangaren wato sirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu su a ɓangaren tafsir. Tun da can an yi rubuce-rubuce a kansa, kuma har yanzu ba a fasa ba, ana rubuce-rubuce kan rayuwar Muhammad ibn Abdul Wahhab da kuma canji da ya kawo. Abin mamaki shine ba yau musulmi kadai ba, ba kuma a jami'o'in musulunci ba, dan ma a jami'o'in musulunci akwai wallafe-wallafe da aka yi a jami'atul Azhar, a thesis da ake yi wajen samun takardar shaida ta digiri na biyu ko na uku, an yi akan rayuwar Muhammad ibn Abdul Wahhab. Haka Ummul Qura University ta birnin Makka, haka a jami'atul Islamiyya ta birnin Madina, haka a jami'atul Azhar, haka kuma har a jami'ar Cambridge wato a Ingila an yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Turawa waɗanda suke bincike akan ilimi ba tare da duba da cewa waye yayi hidima ga ilimin ba, musulmi ne ko kafiri ne, akan ilimin kimiyya ko na addini ko na larabci, sun yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab masu yawan gaske. Haka a jami'a ta Al-Qarawiyyin a birnin Morocco an yi rubuce-rubuce akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Malamai da suke zamani da shi da wanda suka zo bayan sa, ƙididdigar littattafan da aka yi a kansa za su ta goma 15 zuwa 20 a kan rayuwarsa, rubuce-rubucensa, jihadinsa. Haka kuma makiya sun yi rubuce-rubuce a kansa. Akwai wani littafi da wani mustahamfir ya yi, ɗan leƙen asirin ƙasar Birtaniya da ya je Gabas ta Tsakiya, wanda aka wallafa shi cikin harshen a da turanci yayi amma aka tarjama shi da larabci, wanda ake yawo da shi, ɗan biɗa suna yawo da shi, wanda tsage ne da ƙaryace-ƙaryace a kan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Akwai kuma littafi da wani mawallafi na manta sunansa Fitratul Wahabiyya, shi ma yayi ne akan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Waɗannan duk ɗan biɗa ne suka yi dan ƙoƙarin binne hasken da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hakan ya da dukkan mutumin da ya bi kiransa a ce masa ba wahabi, a ce kai ka zama ɗan cikin wahabiyawa. Wato kafin zamani ya zo yau a Najeriya sai a ce maka ɗan izala, a da can sai a ce ne ba wahabi, kafin da'awar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wato a ce al-wahabiyun. Waɗanda suka yi riko da sunna sukan mayar da martani da cewa wannan sunan muna son dan ba ku danganta mu zuwa ga Sheikh Muhammad ba, kun danganta mu zuwa ga Allah. Domin idan an ce maka al-wahabi an danganta ta zuwa ga al-wahhab, wanda al-wahhab shine Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka al-wahhab huwa Allah. Idan an ce maka al-wahhabi ka zanto bawan Allah ke. Wato kar su danganta kuma su ce eh to tunda ba sunan sa wahhab ba mu ce muhammadiyuna. To an danganta ta zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ko ina babu fita. To amma sai a fassara lafazin da Hausa a ce ba wahabi. To wanda bai tsaya ba bai san daga ina ba wahabi ta samu asali ba sai ɗauka zagin sa akai. An gane ko? To dan haka duk masu tunki Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab su ce maka baya san annabi, baya san waliyan Allah, ga littattafansa a hannun al'umma, ga ta a kasuwa, har a kasuwar kurmi. Ta kawo kalma ɗaya inda ya zagi wani wali ko inda ya faɗa wa annabi bakar magana, kalma ɗaya cikin littattafansa ba za su iya kawo ba. Haka za su yi wa Sheikhul Islam ƙarya, haka za su yi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ƙarya, a ce baya san annabi, baya san waliyan Allah, baya san kaza, yayi inkarin kaza, amma ba iya kawo kalma ɗaya a cikin littafinsa wanda ke gaskata wannan zargin. Sai zanto zargi ne mara asali, zargi mara tushe. In ba haka ba har kwanan gobe muna kalubalantar su. Yi photostat na shafi ɗaya wanda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin da ya wallafa da hannunsa ya faɗi bakar magana ga Annabi ko batan. Su yi photostat da shafi guda su raba irin yadda aka yi photostat daga cikin littafin wa Sawi aka raba kowa ya gani. To su masu ko da haka ba za su iya ba, sai dai abu ya waye gari a matsayin jita-jita. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ba wanda ya fi kowa rigima da ma makiya Annabi irinsa. Makiya saƙon da Annabi zo ba wanda yake rigima da su irinsa. Shi ne yayi littafi guda ya sa masa As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Zararren takobi akan wanda ya zagi Annabi. Ya kawo maganganu na Annabin da na sahabbansa da na tabi'ai da na tabi'u tabi'ina waɗanda ke tabbatar da kafircin mutumin da ya zagi Annabi. Kuma hukuncin mutumin da ya zagi Annabi shine kisa, ko ya tuba sai an kashe. Sabanin sauran ayyuka wanda ya zina ko ya sha giya ko fashi da makami mutum yayi, in dai har ya tuba kafin ku kama shi to ba ku ba kashe shi. Dan Allah sai illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Fashi da makami in ya tuba kafin ku kama shi, shikenan ba za a yanke masa haddi ba, ya ta. To amma idan mutum ya zagi Annabi ko ya tuba sai an fille masa kai. Yayi wannan littafin, to sai aka samu wani dan biɗa a nan garin sai ce to ai ya wannan littafin ne kafin ya lalace, wai daga baya ya lalace. To a taƙaice dai wannan shine Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Bayani akan rayuwar Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, jihadin sa da bin abin dalla dalla daki daki daga tashin sa har ya zuwa ga rasuwarsa, da abin da ya bari na kayan gado a laburari din musulunci dangane da wallafarsa, wanda yana buƙatar lakka guda mai zaman kanta. Sai da mai fatan Allah ya kawo lokacin da za a yi ta a kusa ne ko a nesa ne, dai Allah ya kawo lokacin. Waɗansu sai sai Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab malamin Ibn Taymiyyah ne, kaga sun jahilce shi. Ibn Taymiyyah an haife hijira na shekara ta 661. 661 ya mutu hijira na shekara ta 728. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuwa a shekara ta 1115 ya mutu a shekara ta 1206. Waye ya kamata ya zama malamin wani? Amma da yake ba sa karatu, ba sa dubawa, sai suka ce wai Ibn Taymiyyah ya lalace ne a sakamakon karanta littattafan Ibn Abdul Wahhab.
Bayan Ibn Taymiyyah ya bar duniya da shekara nawa kafin a haifi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab? Shekara 500 da wani abu. Wannan a take kenan. Mukaddima ta biyu gajeruwa shine tauhid. Kitabu tauhid. Tauhidi shine cikin al'amari gaba ɗaya. Domin tabbatar da tauhidi ne Allah ya saukar da littattafai ya kuma turo da manzanni. Azumi, sallah, zakka, haji, kyautata wa iyaye, kyautata wa makwabta da dukkan waɗansu ayyuka na ibada ba sa ingantuwa sai an gina su akan tauhidi. Inda mutum zai ciyar da dukiya kwanta fa sama, Ubangiji ba zai karɓa ba in bai da tauhidi. Dole sai mutum na da tauhidi. Abdullahi ibn Juda'an wani mutum ne mai karamci, mai ciyar da mabukata, mai ciyar da miskinai a lokacin jahiliya. Har ya mutu bai karɓi musulunci ba. Aisha take tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, tace abin da Abdullahi bin Juda'an ya ciyar na dukiya zai shigar da shi aljanna ranar tashin kiyama, zai sa ya samu tsira. Annabi ya ce la, li'annahu lam yaqul yawman min ad-dahr rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Dan bai taɓa yin kalmar shahada ba har ya mutu. Da haka duk abin da ya ciyar, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, ba zai amfani da komai ba a ranar tashin kiyama. Da haka a tauhidi ne ake gina kowane irin abu. Wallahi duk ibadar da mutum zai yayi ta zikiri, yayi ta salatin annabi, yayi ta hailala da istighfari, tasbihi, ciyar da miskinai, matuƙar ba da tauhidi Ubangiji ba zai karɓa ba. Abin da ke nuna muhimmancin tauhidi shine abin da duniya ta haɗu a kai tun daga kan annabi Nuhu har zuwa kan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga annabi zuwa annabi hakan ta bamban tsakanin yanayin sallah, yanayin azumi, yanayin waɗansu ibadoji. Daga annabi zuwa annabi hakan ta bamban tsakanin hukunce-hukuncen tsarki, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen ganima. Yanzu duk annabawan da suka wuce ba wanda aka halatta wa ganima sai annabin ƙarshe, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk annabawan da suka wuce ba wanda yake da taimama a littafin da aka ba su sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An ababai da dama suka sha bamban, halacci da haramci tsakanin Annabi Musa da annabi Isa akwai bambanci. Wannan ya halatta a cikin littafin sa an halatta abu, a cikin littafin wannan an haramta. Annabi Isa ya ce wa li uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum, na zo dan in halatta muku wani abin da aka haramta muku da can a cikin at-taura, Linjila yanzu ta ba ku dama ya zama halal. Annabi Muhammad da aka zo gaba ɗaya sai aka ce dan ya sauƙaƙe dukkan tsanani da ke cikin waɗancan littattafan. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israfahum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Amma tauhidi ku kan ya haɗu tun daga farkon annabi har zuwa ƙarshe, tauhidi iri ɗaya ne. Kaga sallar, azumin, zakkar, hajjin ya iya sha bamban, amma tauhidi iri ɗaya ne. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Wannan ajmal take nan. Kowa da ya zo abin da ya ce mutanen sa an ibudullaha wa jtanibu tagut annahu la ilaha illa ana fa'budun. Saƙon da yake cikin da'awarsa abota ma Allah shi kadai. Kowane annabi da ya zo akan tauhidi ya wannan ajmal take nan. A rarrabe ko dalla dalla gashi nan. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه لقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير ألا تعبدوا إلا الله. Duka kowane annabi da ya zo zai tautan sa ba alimtu lakum min ilahin ghairi ubudu Allah ma lakum min ilahin ghairi haka ma lakum min ilahin ghairu. Kowane annabi haka ya tabbatar da wannan da'awa. A jumulce abin da zai ja hankalinka cikin suratul anbiya inda aka zana annabawa aka fara da ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين. Da aka yi gaba kaɗan da aka ce walaqad atayna Ibrahima rusulahu min qablu wa kunna bihi alimin idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Da aka gama kisar sa a can ƙarshe sai aka kawo Lut aka raba da shi. Wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Sai aka yi aqafi wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafilatan wa kullan ja'alna salihin. Da aka gama da wannan sai aka kawo annabi Nuh wa Nuhan izna da rabbuh. Da aka gama da wannan sai aka kawo Dawud da Sulaiman wa Dawud wa Sulaiman iz yahkumani fil harth iz nafashat fihi ghanam al-qawm. Da aka gama da wannan aka kawo annabi Ayyub wa Ayyub iz nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina Wa zikra lil abidin. Ta kace wa Isma'ila wa Idrisa wa dhal kifli kullun min as-sabirin. An gama da wannan sai Zannun, shine wa Annabi Yunus alaihi salam. Wa Zannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Daga nan gurin sai Annabi Zakariya, wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Za a kawo Annabi Isa amma sai an fitar haifinsa wallati ahsanu farjaha fa nafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ila annabi ayatan lil alamin. Bayan duk an gama wannan sai aka ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Manufar su guda ɗaya ce. Hadhihi ɗin nan gaba ɗaya ai wannan al'umma tun daga kan wancan annabin da aka faru zuwa nan. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Da haka da'awar annabawa gaba ɗaya akan tauhidi shine abin da in ya gyaru sauran ayyuka sun gyaru, in ya rushe sauran ayyuka gaba ɗaya sun rushe. Da haka koyar da tauhidi ya zama wajibi. Da haka aka fara kira da shi a cikin Alqur'ani, aka keɓance surori wanda ba komai sai tauhidi tsantsa a ciki. Aka yi shekara 13 a Makka ba abin da ake kira sai abu guda biyu, tauhidi da kuma akhlaq. Tauhidi, akhlaq, sai sallah da aka shar'anta a daren Isra'i. Sauran hukunce hukunce sai da aka zo Madina. Abu na ƙarshe dai da ya sauka dai kuma ya tabbatar da tauhidi, wata ku yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ƙarshen aya da ta sauka cikin Alqur'ani, daga ita ba wadda ta sake sauka. An fara da tauhidi, an rufe da tauhidi. Gaba ɗaya da'awar annabawa tauhidi. Kuma tauhidi shine abin da yake haɗa kan al'umma. Wallahi duk yadda kai ka haɗa kan al'umma akan wani abu daban, wata ka'ida daban, saɓanin tauhidi ba za ka iya ba. Jam'iyyar siyasa ba za ta iya haɗa su ba. Wani tsari na constitution ba zai iya haɗa su ba. Wata dabara da za a yi wa aya a ce wa atasimu bi hablillahi, wa a fahimci kowa ya riƙe bid'a sa, wai dai mu haɗu bi hablillahi, to ina hablillahi kowa na bid'a kuma. Wannan duk ba zai fitar da mutane ba. Sai ka sa kowa a cikin zuciyarsa ya ji baya ganin girma, kima, daraja, farjini sama da Allah, sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka sa kowa ya ji Ubangiji yake jin tsoro, kowa ya ji ya sallama, wani bai isa ya cutar da shi ba, ya amfanar da shi, ya arzuta shi, talautar da shi, sai Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Ni'ima ce daga gare shi, tsanani ya faru ina za a kuma wurin ta koma, sai duk duniya ta da aka sai kan duniya ya haɗu. In ko duniya ba ta yarda da wannan ka'idar ba, kowa ya zaɓi wanda yake ganin zai fice, to kuma ku ce za ku haɗu, sai za ku haɗu, ba zai taɓa haɗuwa ba. Wallahi abin da ke haɗa kan mutane shine tauhidi. Gajeren misali, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka turo shi, ya samu Larabawa, kasa ta haɗa su, dukkaninsu suna cikin sahara, launin fata ya haɗa su, farare ne, yare ya haɗa su, suna magana da harshe ɗaya. Amma kuma a koda a cikin garin Makka kowane family ba ruwan wancan family, ƙasa ɗaya, yare ɗaya, kowa a cikin sahara yake fa, ba wanda aka fito da shi daga bakin teku aka zo don ya rayu da ɗan sahara. Balantana a ce wannan na jin sanyi, don haka wannan na jin zafi, wannan na so a kunna fanka, wanda ya ce baya so. Haka duk gaba ɗaya suke a sahara suke, abincin su iri ɗaya, dabino, tukui, nonon raƙumi, abin hawan su iri ɗaya, raƙumi, ba su da wani abu sai wannan, amma kansu bai haɗu ba. Ausu da Khazraj a Madina shekara 40 suna yaki da juna. Asalin su gaba ɗaya daga Yaman suka taso suka yi hijira zuwa Madina a sakamakon rushewan dam ɗin farko a tarihin dam Saddu Ma'arib da ke can kusa da garin Saba, inda Allah ba da labarin sa cikin suratu Saba, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, ko na guda biyu dama da hagu, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Amma sai suka kawar da kai, fa'arabu fa arsalna alaihim saylan arim Mamakon ruwa aka yi ya zo ya rushe wannan damfin. Wa baddalnahum bi jannatayn jannatayn zawatan ukulin khamsin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil zalika jazainahum bima kafaru wa hal najzi illa al-kafur. Suka yi hijira. Tun daga nan Laraba suke da karin maganar da suke cewa tafarraqat aidi saba, a sakamakon rushewar damfin garin Saba aka rufe shi a cikin tarihi, babu shi a mafin duniya a wancan lokacin. Hijira, yunwa, Ausu da Khazraj kabilu gari ɗaya, gonakin su ɗaya, amma suka zo Madina suke faɗa da juna tsawon shekara 40, ba wanda ya sasanta shi sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ga yaƙin Dahij wal Ghabra, yaƙe yaƙe masu yawa. Idan ka duba duk cikin waƙan Larabawan jahiliya, rigima ba wanda dai bai waƙa akan rigima ba ko faɗa, ba wanda bai waƙa kasida ba akan rigima ko faɗa ko yanzu ka kai waƙar an tara gaba ɗaya kasida ce akan me? Akan rigima, akan faɗa da ta mutu. Idan ka ɗauki kasidar Amr ibn Kulthum, shi ma rigima ne da faɗa, yana cikin ko yaƙe yaƙe da suke su da sauran mutane. To mutanen da ba su da wani faɗa, ba su da wani addini sai faɗa, sai giya, sai mata, amma addini ya zo gaba ɗaya ya haɗa kansu. Da haka Allah ya tunatar da annabi, ya ce da shi wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun. Allah ya haɗa kansu, ya ce kowa riƙe aqidarsa, amma ra'ayinsu ne ya zama ɗaya, ko kuma duk kowa ya rushe aqidarsa. Kowa ya rushe aqidarsa mummuna da ya gina ba hujja, suka dawo kan aqidar ne wanda Qur'ani ya dasa su akai. Mutanen Makka suna da nau'in gumakan su, na Madina suna da shi. A cikin Makka wancan family suna da gunkin su, wancan na da nasu. Akwai wanda zai gunki na zinari idan mai kuɗi ne, wani ya na azurfa saboda shi talaka ne, wani ya na dutse, wani ma ya kwakwaba dabino ya gunkin. Har wani yake cewa ai ba abun mamaki irin Allah na dabino, da safe kai masa sujada, da ranar ka ji yunwa ka cinye kayanka. Duk haka suka yi, kuma kowanne yana ganin nashi za a bi, kowa ya ke da na kowa, sai da suka ruke nasin gaba ɗaya suka dawo suka ga Allah, sannan kansu ya haɗu. Da haka tauhidi shi zai gyara al'umma. Kaga yanzu yau duniya tana bukatuwa zuwa ga tauhidi irin bukatuwar da ta yi kafin turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin a lokacin duniya na cike da rigima, Farisawa da Rumawa a lokacin su ne duniya, suna faɗa da juna. Yahudu da Nasara suna faɗa da juna, Larabawa a karan kansu suna faɗa da juna. Haka aka sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, Qur'ani ya sauka a Makka, aka warware rikicin Makka, aka je Madina, aka warware rikicin Madina, aka warware rikicin gaba ɗaya ƙasashen Gulf. Daga nan sai musulunci ya dira ya shiga cikin ƙasar Sham, wanda suke bin mulkin Romawa a wannan lokacin. Aka gama da su, aka je har Rum musulunci ya je, sannan sai musulunci ya sake yin arewa ya nausa, ya shiga ƙasar Iraki, aka gama da nan, aka shiga aka karya daular Farisawa. Sai gaba ɗaya musulunci ya kasance ya haɗe duniyar, shugabanci ɗaya take da shi. Akwai haɗin kai da aka taɓa samu a duniya irin wanda aka samu na wannan lokacin? Me ya kawo wannan haɗin kan? Wani tsari da wani ya rubuta da constitution, wata dabara wani ko wallafar wani, wani ne kawai yayi addu'a a cikin masallaci, Allahumma izzil islam wal muslimin. Tauhidi aka tsayar, sai kan kowa ya haɗu. Haka kuma duniya yau ta koma cikin wannan rikicin sakamakon raunin tauhidi. Ba inda ba a faɗa. Afirka ta yamma rigima, Afirka ta tsakiyar rigima, ƙasashen Gulf rigima kwantacciya tsakanin Saudiya da Yaman, rikici kan iyaka, tsakanin ƙasashen Laraba gaba ɗaya da Iran, yanzu kuma tsakanin Larabawa gaba ɗaya da Iraki, tsakanin Iran kaɗai da Bahrain, rigima ko ina. Su kansu Turai ba su zauna lafiya ba, Turai ta gabas ba ta zauna lafiya ba, tsakanin Kuroshiyawa da Sabiyawa rigima kwantacciya. Idan ka je can Ingila, tsakaninsu da 'yan Northern Ireland su ma rigima, Cambodia rigima, tsakanin Koriya ta kudu da ta arewa yaran su ɗaya rigima. Ko ina ana bala'i. Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan, Majalisar Haɗin kan Ƙasashen Afirka tana nan, Ƙungiyar Haɗin kan Ƙasashe renon Faransa tana nan, Ƙungiyar Haɗin kan Ƙasashe renon Ingila tana nan, Ƙungiyar Haɗin kan Ƙasashen Larabawa tana nan, Majalisar Zartarwa ta Ƙasashen Gulf tana nan. Duk waɗannan ƙungiyoyin ba abin da suke tunana wa duniya, ba kuma abin da za su tunana, ba abin da zai kawar da rikicin duniya sai ne tauhidi. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budu. Anan kawai za a daga nan za mu gane muhimmancin tauhidi. Da haka tauhidi ya yan uwa babban abu ne da yake buƙatar karantar karatu na nutsuwa, domin shi ne zai warwarewa al'umma dukkan matsalolin da suke, ya tabbatarwa da al'umma as-sa'ada ad-dunyawiyya, ya kuma tabbatarwa da al'umma as-sa'ada al-ukhrawiyya.
Arzikin duniya da lahira gaba ɗaya na cikin bin tauhidi. Malam ya ce kitabu tauhidi wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana wa qawlihi wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa qawlihi قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا الآيات. قال ابن مسعود من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا إلى قوله وأن هذا صراطي مستقيما. الآية. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على همار فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت أفلا أبشر الناس؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا. أخرجاه في الصحيحين. Kaji babin farko da cikin littafin sa kenan. Yanzu ana ina kin Allah ina kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne yake kitabut tauhid bai kawo ra'ayinsa ba sai ce wa qaulillahi ta'ala kaza, wa qaulillahi ta'ala kaza, wa qauli Abdullah bin Mas'ud kaza, wa sabata kaza annan nabi sallallahu alaihi wasallam kala kaza. Sai me? Gaskiya tsantsa ka shamsu fi waqtin zahira, tamfar rana lokacin azhar. Kitabut tauhid, abin da tauhidi yake nufi kadaitawa, domin lafazin at-tauhid ya samo asali ne daga wahada yuwahhidu. Akan ce wahada fi'li madi kenan, yuwahhidu fi'li mudari, yayin da mutum ya dunkule abu ya mai shi ɗaya. Abin da yake nufi da kitabu tauhid yana nufin kitabu tauhidillah, amma sai ya takaita akan al-mudaf, bai ambaci al-mudaf ilayhi ba, li'annahu thabitun wa mustaqirrun fi dhihni, saboda tabbataccen abu ne a zuciya. Idan an ce tauhidi kowa san ana nufin kadaita Allah. Da haka abin da yake nufi littafin nan abin da zai kunsa kadaita Allah. Kadaita Allah kuma ta bangarori ne guda uku. Kadaita Allah a fage na rububiyya. Ar-rububiyya daga kalman ar-rabb ne, tabbatar ma Allah cewa shi ne rabbu. Ar-rabb kuma shi ne mai halitta kuma mai kulawa da halitta din. Shi yayi halitta sannan yake kulawa da wannan halitta din tun tana karama har zuwa girmanta, har zuwa ta zo ƙarshen wa'adin da aka yi mata. Mutane, aljanu da dukkan halittu da muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Ubangiji shine rabbu din, shi ya halicce su, shi ya tanadar musu yadda za su rayu. Kadaita Allah wajen wannan, kadaita Allah ne a fage na rububiyya, wato ka kadaita Allah ta wajen ayyukansa, ayyukansa da suka shafi halitta da kuma kulawa da halitta din. Kadaita Allah fage na biyu shine kadaita Allah ta wajen uluhiyya, ko ka ce uluhiyya ko ka ce ilahiyya duk ɗaya ne. Tauhidul uluhiyya ko tauhidul uluhiyya ko al-ilahiyya duk ɗaya ne. Wannan kuma daga kalmar al-ilahu ne. Asalin kalmar al-ilahu a larabce daidai take da al-ma'budu kadai. Idan an ce al-ilahu ana nufin al-ma'bud, abin bauta. To amma shari'a, wato nassoshin Qur'ani da nassoshin hadisi, sai suka baiwa kalman al-ilahu sabuwar ma'ana fil. Shine da zaran an ce al-ilahu to ba ana nufin ma'bud ba, a'a, dole sai ka kara ka ce al-ma'budu bi haqqin, abin bautawa bautar ta gaske ba yar gaban bauta ba. Sai ya zanto duk duniya ba wanda zai cancanta a ce masa al-ma'budu bi haqqin sai wa? Sai Allah. Duk wanda aka bautawa wanda ba Allah ba, hal huwa ma'budun bi haqqin aw batil? Ma'budun bi batil. Dan haka bai zama ilahu ba. Al-ilahu na gaske shine Allah. Da haka kalmar tauhidi sai ta ƙunshi kore dukkan ilahantaka, tuɓe rigar ilahantaka daga kowa, aka mayar da ita ga Ubangiji. Aka ce la ilaha, wato duk wani dangin abin bauta an faɗi masa wannan damar, an faɗi masa.
Wato kire da an ce la ilaha ya zanto dukkan wani dangin abin bauta an rushe shi, an nuna bai cancanta ba, sai aka ce illallahu, sai Allah. To kadaita Allah na biyu kenan shine kadaita Allah a fage na uluhiyya ko al-ilahiyya, wato fage na ibada. Ya zanto babu wanda za a bauta sama sai Allah. Bauta ɗin nan kowane irin nau'i na bauta. To kadaitawa ta uku shine kadaita Allah wajen sunayensa da sifofinsa. Dukkan suna na Allah nashi ne shi kadai, wani baya yin tarayya da shi cikin sa. Dukkan sifa ta Allah ta ce shi kadai, wani baya yin tarayya da Allah a cikin sifa daga cikin sifofinsa. To wannan shine tauhidi, kitabut tauhidi wa qaulillahi ta'ala. Idan mun ce wa qauli da yawa lamun kasra ya zanto ma'tufun kenan ala tauhidi, kitabut tauhidi wa qaulillahi ta'ala. Ko kuma kace wa qaulullahi sai ya zanto jumla ce musta'nafa. Da faɗin Allah ta'ala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ubangiji ta'ala ce wa ma khalaqatul jinna wal insa, ban halitti jinsin aljan ba, haka ban halitti jinsi na dan adam ba, illa liya'budun, sai domin su bauta. Aljin shine jinsi na dukkan aljanu, al-ins jinsi na dukkan dan adam, mazan su da matan su da kowane iri. Ba wani daga cikin halittu na aljan ko na wato ainihin dan adam face sai ya zanto mai bauta ga Allah. Kowa an halitte shi ne don ya bauta. Da haka za mu ga a cikin jinsin mutane suwa suka fi kowa falala a cikin jinsin mutane? Annabawa. Amma duk da haka bayi suka ga Allah. Su kansu an halitte su ne don su me? Don su bauta ga Allah. Da haka zaka ga Allah na siffanta su da cewa bayi ne. Wa wahabna li Dawuda Sulaiman ni'mal abdu innahu awwab. Sannan ya ce wazkur abdana ayyuba iz nada rabbahu anni massani shaytan bi nusbin wa azab. Sannan ya ce wazkur ibadana Ibrahima wa ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. A cikin kisar Annabi Yusuf cewa laqad hammat bihi ko hamma biha laula an ra'a burhan rabbih kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda aka yi Isra'i da shi, Allah ya subhanallazi asra bi abdi, da aka sauka masa da littafi aka ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi kitaba tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi. Ashe dukkanin su bayi ne ga Allah. Tunda bayi ne ga Allah, su ba su ake bauta ma ba, dan su ma bauta suke yi. Su matsayin su a wurin mutane matsayin tsani wanda ba za mu san ba me Allah yake so, menene baya so, sai ta hanyar annabawa. Duk wata ƙofa a toshe take in dai ta tsakanin bayi da Allah ce, sai ƙofa ɗaya tal, ita ce hanyar annabawa. Ba wani wanda yake da hanyar samun saƙo na abin da Allah yake so ko wanda baya so da zai faɗa mana sai in ya zanto ba annabi. In ba annabi ba ne ba shi, sai mu ci daga ina ka samu. Ina fatan kun fahimta. Shi annabi idan ya zo da abin sai yayi nashi kuma ya umarci mutane su yi. Hikimar shi yayi dan ya nuna mutane ba ni za ku yi wa ba, Allah za ku yi wa. Ni matsayina ku so ni sama da kowa a wurin ku, ku ga girma na sama da kowa, kuma kar ku yarda dukkan wani abin da zai ba ku a matsayin zai sadar da ku zuwa ga rahmar Allah sai wanda ni na ba ku. Shine matsayin annabawa a wurin mutane. Amma ba su ake bauta ba, bayi ne dukkan an kallafa musu yin aiki. Ta haka suka fita jihadi, ta haka suka wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama a fasa masa kai, a karya masa haƙuri a yaƙin Uhud, ya sha wahala, ya ji yunwa sallallahu alaihi wasallam, ya ji sanyi, ya ji zafin rana sallallahu alaihi wasallam, duk wajen ciyar da addini gaba. Ya bar garin da ya fi kowanne so shine Makka. Yana mai cewa ba dan mutanen ki ba sun kore ni ko sun fitar da ni da ba zan fita ba, domin Makka ke ce na fito sama da ko'ina. Amma ya tafi hijira zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam. Da haka matsayi na kowanne cikin annabawa ba wa ke Allah. To idan ya zanto annabawa gaba ɗayan su ba wanda ake roƙo wata buƙata sai dai a roƙi Allah, su nuna mutane, mutane su roƙi Allah. To wanda ba annabawa ba kenan, wanda suka biyo matsayin su, wanda suka biyo su wajen daraja, kuma dole su zama bayi ga Allah. Da haka Allah ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Imam Mujahid wajen tantance menene al-ibada yake cewa ma'anar aya shine illa li'amurahum wa anhahum. Ba abin da yasa na halicci mutum da aljan sai dan umarce su in kuma hana su.
In ce ku yi kaza ku yi, in ce ku bar kaza ku bari. Da haka sai ibada gaba ɗaya ta zanto menene? Umarni da hannu. Idan aka ce yi kaza ya zama umarni kenan. Idan aka ce bar kaza ya zanto me kenan? Hani kenan. Shi ne samfurin abin da aka ga annabi Adam yana cikin aljanna kafin abin da ya faru na Iblis zai ruɗe shi da abin nan. Samfurin abin da aka bashi umarni da hani. Shi da matarsa aka ce uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tum. Uskun ay fi'l al-amr wa kula minha fi'l al-amr ragadan haythu. Sai an baka ce wala taqraba hadhihi shajarata. Wannan menene? Hani ne. Da haka umarni da hani shine ibada. Ka san me Allah ya umarce ka kai, ka san ko me ya hane ka domin ka hannu. Wana kowane mutum ya fara shi cewa lalle akwai dangin ababen da Allah yake so yayi kuma wajibin sa ne yayi, akwai kuma dangin ababen da Allah ya hane kuma wajibin sa ne ga cewa ya hane daga wannan abu. Wannan yin wannan shine bauta. Wato kenan kaga tunda an ce kayi kayi ba za ka fara yi ba sai an ce yi. An gane ko? Idan ka fara yi ba a ce yi ba ya zama kuskure kuma wai saka. Ha kuma hannuwa ba za ka haramta a kanka wani abu ba sai in Allah ne ya ce ka bari. In kawai ka haramta a kanka wani abu ya zanto ka zama mai cin gashin kanka. To wannan kuma da za a bar duniya a tsarin kowa yayi abin da ya ga dama ya bar abin da ya ga dama, da duniya ta shiga kanta cikin tsari. Da haka Allah ya ce ayi hasabul insani an yutraka suda. Ma'ana dan adam yana tsammanin za a bar shi kara zubi ba tare da an ce yi kaza ko ka bar kaza ba, ba zai yi. Wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Haka da faɗin Allah ta'ala da yake wa laqad ba'athna, lafazin ba'athna yana ɗaukar ma'anan mun aiko. Wa laqad ba'athna, hakika mun aiko fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma, rasulan, wato mun turo da manzo. Ba wata al'umma face sai da manzo a cikin. Abinda manzo yake cewa an ibudullah wajtanibu tagut. An ibudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, wajtanibu tagut, kuma ku nisanci tagut. A nan gurin akwai ababai guda uku. Abu na farko, rahamar Allah wajen turo da annabi cikin kowace al'umma. Wannan ya tabbata cikin wata ayar, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face sai akwai mai gargaɗi da aka turo cikin ta. Wannan rahama ce ta Ubangiji ya turo wanda zai gargaɗi mutane dan kar a kama su da abin da ba a hana, kar a kama su ba tare da laifi. Abu na biyu, wato kowane annabi da zai ce mutane ubudullah, bauta ma Allah, dan a nuna abin bautar dai guda ɗaya ne. Duk da cewa zamanin mu da na adawa da na samudawa ya sha bamban, amma dai nau'in abin bautar fa guda ɗaya ne. Wannan shi ke nuna bin tafarki madaidaici yana haɗe kan duniya dangane da rayayyun da ke cikinta, yana haɗe kan duniya dangane da farkonta da karshenta. Abin bautar ya zama guda ɗaya a tsakanin rayayyu, abin bautar ya zama guda ɗaya a dukkan zamani, shine Allah. Amma in ya zanto wani abin bauta ne ba Allah ba, in gari ya sha bamban sai haka abin bautar ya sha bamban. Mutanen wannan garin sun zaɓi wani abin bautar daban, na can garin sun zaɓi wani abin bautar daban. In zamani ya sha bamban sai kaga abin bautar ya sha bamban. Mutanen zamanin da sun bauta wani abu kaza, wani zamanin da suka zo su kuma sun samu wani sabon abin bautar da ya dace da zamanin su banda wancan. Amma masu bautar Allah su kaɗai ne abin bautar su yake ɗaya ɗaya tun daga farkon duniya har ƙarshen. Ko ubudullah, kowane annabi abin da yake ba wanda ya faɗi shi wani abu daban. Amma duk wanda za a sa wani tsari da za a bi ba na Allah ba sai kaga yana canjawa da canjuwar zamani. La ilaha ne illa Allah. Ina fatan kun fahimta da kyau. Kowane annabi abin da ya zo da shi kenan. An yabudullah wa tanibu tagut. Wa qawlihi wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Haka Ubangiji ta'ala ya faɗa ya ce wa qada rabbuka. Waɗansu malaman suka ce qada bi ma'ana wasfa, waɗansu suka ce qada bi ma'ana amara. Qada rabbuka, Ubangijinka yayi umarni, ko ka ce Ubangijinka yayi wasi, ƙarshe dai ma'ana tana komawa ɗaya. Allah ya zartar Allah ta abudu, kada ku kuskura ku bauta ma kowa illa iyyahu, sai shi kadai. Wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu kuma ku kyautata musu. Eh, ban ji ba. A ba zai idan muka ce haka ma ba za a nan in muka fasara shi da cewa haka ma, to zai ɗauki wani ma'anar daban, mu ɗauka kamar Allah ya riga ya hukuntar, sai ya zanto ba wanda zai wani abu kenan ba bauta ba, wanda a duniya ko ba haka take, waɗansu suna bautar, waɗansu suna.
Sautin ma'anar umarni shine amara, tunda umarni dama mutane biyu ne, wancan su waɗansu su ji, waɗansu su bi da wurin kai. Wa qawlihi wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Haka mu lura da faɗin Allah da yake ubudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, wa la tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku hada shi da wani. Wannan a cikin suratul nisa kenan. Wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Haka mu lura da faɗin Allah da yake qul, kace, ta'alu, ku zo ku mutane, atlu ma harrama rabbukum alaykum, in karanta muku abin da Ubangiji ya haramta muku. Farkon abin da Allah ya haramta sai ce Allah tushriku bihi shay'a, kar ku yadda ku hada shi da wani. Farkon abin da ya haramta, sannan aka ci gaba da kididdiga sauran har ya zuwa ƙarshe. Malai ce qala ibn Mas'ud man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam allati alaiha khatamuhu falyaqra qawluhu ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Abdullahi dan Mas'ud sahabi ne cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shahararre, baya bukatan dogon bayani. Yana cikin as-sabiqun al-awwalun, yana cikin al-ashratul mubashshirun bil janna. Yace man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda yake so ya ga wasiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam allati alaiha khatamuhu, wanda yasa hatiminsa akai, yasa stamp ɗinsa akai, ya buga, ya ce duniya ta karɓa, ita ce wasiyarsa. Yace fal yaqra qawluhu ta'ala, to ya karanta faɗin Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, aqul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a ila qawlihi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wato waɗannan ayoyin guda uku da suke jere wanda suke ƙunshi wasiya guda 10 a cikin suratul an'am. Wannan ita ce wasiyoyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka lura abu na farko da ke cikin wasiyar shine Allah ta shirku bihi shay'a, wato sai zuwa mutane kar su haɗa Allah da wani wajen ibada. An Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala kuntu radifan nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala himar فقال لي يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ وانا حديث معاذ بن جبل ya ce kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ala himarin akan jaki. Ma'ana annabi ya hau jaki sai ya tsora ni a baya, muna haye mu biyu, shi yana gaba ni ina bayan sa. Domin al-irdaf a larabci shi ne tsora mutum a bayan sa lokacin da kake bayan jaki, ka tsora shi akan kuturin jaki. Abinda wannan ke nunawa kaskantar da kai na annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na shugaban halitta, amma ya kasance yana hawan jaki sallallahu alaihi wa sallam. Duk bai kare ga wannan ba, bayan ya hau jaki kuma ya goya baya ya ba wani lif ya ce zai ka hau bayan mutum. Kuma waɗanda suka samu irin wannan matsayin har ana lissafa su a matsayin wanda suka samu katafaren matsayi wanda wani bai samu ba sai su. Adadin wanda annabi ya ba su lif a bayan jaki ko a bayan doki a girge suke a wajen malamai. Mu'adh bin Jabal na cikin su. Zai kawo hadisin ya kai ya ce mana na kasance wata rana tare da annabi ya ce mana kaza, amma sai ya faɗi ya hau jaki shi da annabi dan falalat. Kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wa sallam ala hima fa qala li, sai annabi ya ce da ni ya Mu'adh atadri ma haqqu Allah ala al-ibad, shin ka san haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, kuma ka san haƙƙin da bayi suke da shi ga Allah? Mu'adh ke kuntu, sai nace Allah wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su ne mafiya sani. Kala sai annabi ce haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin da Allah yake da shi bisa ga bayinsa an ya'buduhu, ta bautata masa shi kadai, wa la yushriku bihi shay'a, kar su haɗa shi da wani. Wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'azziba man la yushriku bihi shay'a. Amma haƙƙin da su bayi suke da shi wurin Allah, Ubangiji ba zai azabtar da duk wanda bai shirka ba. Duk wanda bai shirka ba Ubangiji ba zai azabtar da shi. Duk wanda bai shirka ba. Wannan shi ne haƙƙi. To a nan malamai na yin bayani akwai bambanci tsakanin haƙƙi ga Allah, haƙƙi ga bayi. Haƙƙin Allah wurin bayi wannan haƙƙi ne wanda wajibi ne sai sun yi. Dole ne lalle lalle sai sun yi. Dole gida ta yi mai in ta kifa ta matsala.
Amma haƙƙin da bayi suke da shi a wajen Allah kuwa, wannan haƙƙi ne wanda ba wanda ya wajabta masa, shi ne ya ɗora wa kansa dan ganin damarsa. Su ko bayi ba su suka ɗora kansa ba, ɗora musu. Dan kar ku ɗauka dan an ce haƙƙi nan an ce haƙƙi irin su ɗaya, ba irin su ba. Ubangiji shi ya wajabta wa kansa dan ganin damarsa. Kataba rabbukum ala nafsihi rahmata annahu man amila minkum su'an bi jahalati thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim, ko fa innahu ghafurur rahim aw tikra. Wannan shi ya wajabta kansa dan ganin dama, ba wanne ya tilasta shi. Dan haka mai tuflawa suka yi kuskure da suka ce yadda su suka ce wajibi ne ga Allah, in kai aikin lada dole ya baka aljanna, in kai aikin zunubi kuma dole ya maka azaba. Duk ba wanda suke mu'tazilanci ne wannan. Amma hakikalin gaskiya shine idan kai aikin lada Allah ya yi alkawali ya maka ya baka sakamako, idan kai aikin zunubi Ubangiji ya yi alkawalin ya maka azaba. Alkawalin sa na farko na lada baya saba shi, wannan ya wajabta wa kansa, dan saba shi tawaya ne, Allah ko baya sifantuwa da tawaya. Alkawalin sa na biyu cewa in kai azaba zai in kai laifi zai kama ka da azaba, wannan in ya ga dama ya cika shi, in ya ga dama ya yafi. Domin idan ya cika shi bai zalunce ka ba, adalci ya maka, dan ya ce ma kar kai kuma kai sai kai din ya kama ka da azaba bai zalunce ka ba. Sai kuma ya ce ya yafe maka, ganin dama ne, dan shi mawadaci ne. Afuwa afuwa kuma ita ma kamala. Saboda haka a nan gurin cikawar kamala, rashin cikawar kamala. Amma a na farko cikawa kamala, rashin cikawa tawaya. Da haka alkawalin lada, alkawalin wato sakamako da girmama dan adam da ba shi aljanna, Allah baya saba wannan in ta yi aikin. Dan cika shi wannan kamala ne, rashin cika shi fa tawaya. Da haka Allah ko baya kusantuwa da tawaya sai dai da kamala. Amma alkawalin na biyu na azaba, in kai kaza ma azaba kaza, wannan cika shi adalci ne, adalci kamala ne. Rashin cika shi yafewa ne, yafewa ita ma mai ciki kamala. Da haka in ya ga dama ya cika, in ya ga dama ya cikawa. Da haka ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kai laifin kuma in ya ga dama ya yafe ba. Wannan duk kamala ne a wurin Allah. Da haka bambanci kenan tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin bayi. Mu'adh bin Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa ne suka sani. Kala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haqqullahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi 'ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Kaje da haƙƙin yake. Kun Mu'adh bin Jabal ya ce afala ubashshiru an-nas, ba zan yi wa mutane bishara ba, in je in yi jela mana in ce ya jama'a ga abin da muke ga bakin shugaban halitta, duk wanda ya mutu baya shirka to Allah ba zai masa azaba ba. Duk wanda ya mutu ba da shirka ba akwai alkawari matuƙar ya mutu da tsantsan tauhidi to ba za a masa azaba, ma'ana ba zai dawwama cikin azaba. In je in ba mutane wannan gara mana. Kana sai annabi ce la tubashirhum fayattaki, kar ka ba su bishara sai su dogara da ayyukan. Kar ka ba su bishara, ƙyale su da aka arke. Don saboda me? Idan aka faɗi bisharar gaba ɗaya waɗansu sai su yi mata fahimta ba da ce aka to tunda ni ba na shirka yanzu kuma a ba kuma sauran abubuwa bari mutum ya bi yari mai take ɗin. To da ƙarshe in da yana da himmar da zai samu daidai na biyu a cikin aljanna sai ya dawo kansa daidai na ɗaya. Ko ne yana da himmar da in yayi aiki zai je daidai na biyar, yanzu ya dawo na ɗaya, kaga ya rage kansa ba da haka ba maslaha a bashi bishara. To ya rage na masu tsoron shi kuma ga an yi da mun ji bishara tun da hadisin gashi ya zo gare mu. Mu'adh bin Jabal a rayuwarsa gaskiya bai faɗi wannan hadisin da kowa ba sai da ya zo dab da mutuwa. Jin tsoron kar ya mutu a ce ga wani hadisi bai taɓa ji daga bakin annabi bai sanar da al'umma ba, ba haka ya faɗi. Amma a tsawon rayuwarsa a daidai wannan lokaci da annabi ce kar ka faɗa bai faɗa ɗin. Har sai lokacin da yake dab da mutuwa yana cikin cutar da yake ganin kila ba zai tashi ba, sai ya sanar da wannan dan jin tsoron kar ya koyi kar ya ce cikin innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika la'anahum Allah. Sai ma zai faɗi. To da haka dai abin da wannan hadisi ke nunawa dan mu mutum kawo fahimta, duk mutumin da ya mutu tauhidi dan jariyar tauhidi ba shi, to yana da matsayi guda biyu. In ma dai ba za a yi masa azaba ba gaba ɗaya kamar yadda wannan hadisin ya nuna, in ma a kama shi da azaba gwargwadon laifinsa, amma ko ba zai dawwama ba cikinta kamar yadda sauran waɗansu hadisai suka nuna. Idan ka haɗa ayoyi da hadisai da suka zo a wannan babi, za ka fita da sakamakon cewa mutane Bayan an yi sakamako gobe kiyama kashi uku ne. Ɗan aljanna tsantsa wanda sun karan farko za su shiga aljanna, ko dama in an shiga ba a fita, Allah sa mu cikin su. Su ne annabawa da sauran salihan bayi wanda ayyukansu na alheri suka rinjaye munanan ayyukansu. Ɗan wuta tsantsa wanda in sun shiga ba fita su ne kafirai wanda ba su mutu ba da imani, sun mutu suna shirka, sun mutu suna kafir. To wannan in sun shiga babu fita, dan Allah ya ba hum bi kharijin min an-nar. Kashi na uku mummunai khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a, ga aiki na gari ga kuma na barna, an yi taɓa kiɗa taɓa karatu. To masu taɓa kiɗa taɓa karatu ba problem ɗin UBC ba, ba masu wato yau su yi barna kan gobe kuma su yi wannan, to su wannan nasu ma abinda Allah ke asallahu an yatuba alai, lalle Allah zai yi tuba gare su, amma shin a karan farko ko sai an yi musu azaba? To kina cikin su za su zanto kashi kashi. Waɗansu su a karan farko akwai wanda hadisin annabi nuna Allah zai tunatar da mutum ita a gidan duniya ka je wuri kaza ka yi barna, ka je wuri kaza ka yi barna, ka je wuri kaza ka yi barna, a ɓoye babu wanda ya sani sai kai sai ni ka yi wannan shi lallai na wannan ya Ubangiji. Ita ce kamar da na lullaɓe ka a duniya ba wanda ya sani, ana ganin kai na gari ne, ba a san ba ciki ne ke ciki, yau ina baka labarin na gafarta ma, je ka shiga aljanna. Don haka ba a son mutum ya yi laifi ya bayyana shi. Waɗansu masu ƙaramin fahimta sukan fahimci cewa ya inda za ka je ka ɓoye ka sha giya ka yi tafi mana, ai wannan munafunci ne, dan ba za ka je ka ɓoye ka yi kaza ka fito fili kai kuma ka nuna wani abu daban. Ba wani munafunci, sai ka san munafunci da shi za ka ɗauki sa munafunci. To wanda yake bayyanawa a fili illarsa yana ba da mummunan koyarwa ne. Da haka in ya barna wani ya gani ya koya, wani ya gani ya koya, sai ya kasance yana da zunubin wannan barnar da adadin mutanen da suka bi. Wani irin wannan na hana su ba, saboda gashi aikin ya ba da koyarwa wurin mutane, ko ya gano kuskure ne baya iya tuba dan kar waɗanda suka bi shi abin nan, ya zai da bayan Allah da suka bi shi kan barna, sai ya ga raka shi sai ya kasa tuba. Amma in ya aboyi shi kaɗai saba ma Allah bai fito da abin fili wani ya gani ba, ba ka Ubangiji ba ya son bayyana da ba. Ba ta ake in kayi a ɓoye ba zunubi ba, akwai zunubi, amma zunubin akwai sauƙi in an kwatanta da wanda ya bayyana a fili. To da haka waɗannan sai Allah sai aka ba an yatuba alaihi. Amma dai kashin farko wanda za a ce Allah ya bayyana masa cewa na ya ce ma jika, imma wanda sai ya shiga cikin wuta an yi masa azaba gwargwadon laifinsa a fitar da shi, imma wanda sai ya shiga wuta an fara masa azaba sai kan masu ceto ya amfane shi a fitar da shi a kai shi aljanna. To wannan su ne kashi na uku, waɗanda suna da laifi suna da zunubi, ko a yafe musu tun farko su samu shiga aljanna, ko a fara kama su da azaba ke kan mai ceto da suke su, ko a kama su da azaba a yi musu azabar har daidai laifin da suka yi a duniya. Domin dukkan laifin da ba shirka ba, ba kafirci ba, baya dawwamar da laifi a cikin wuta. Wannan shine aqida gangariya wanda ayoyin Alqur'ani da hadisan Annabi suka tabbatar. To wannan shine kashin mutane a gobe kiyama. Da haka wannan hadisin shi kadai ba za ka iya fahimtar saƙon ba sai ka haɗa shi da sauran hadisan da muke isara zuwa gare su. Galibin su Imam Bukhari ya kawo su, Imam Muslim ya kawo su, Kitabul Iman na Muslim, Kitabul Iman na Bukhari da Kitabul Tauhid na Sahih Bukhari da sauran littattafan hadisi. Da haka wannan hadisi shi ke akhrajahu fi sahihaini, wato Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi a cikin as-sahihaini, wato littafin Bukhari da littafin Muslim. Ina ganin a matsayin darasin na darasin farko a haka ya kamata mu dakata. In akwai wani ƙarin bayani akan babin to zai biyo baya idan mun zo fihi masail mako mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma yadda muka fara karatun littafin haka Allah ya ba mu ikon kyakkyawar fahimta har zuwa sauke littafin. Allah ya mana jagoranci wajen faɗin gaskiya da kuma yin aiki da ita. Wassalamu alaikum.